Jama'a, wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa tsakanin SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, tare da wasu mutane guda uku da kuke gani a wannan hoto.
Kamar yadda kuke gani, wasu matasa ne masu son ci gaban jihar Kano da suka kai wa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ziyara, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, akan wani batu da yake ta yawo a kafafen sadarwa na zamani, wanda har ake yaɗa cewar an ci kakakin rundunar tarar naira miliyan 1. Shin ko
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mai girma kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Wato dalilin zuwan mu nan ofis naka a nan hukumar 'yan sanda ta jihar Kano shine wani bidiyo da muka yana ta yawo da wasu posting akan cewa an cika taron miliyan 1, an cika taron 100,000 kaza. To wanda dai gaba ɗaya mu da muke tare da kai muke bibiyar kuma ayyukan 'yan sanda na jihar Kano, mun san cewa abin ba haka yake ba. So amma za mu so ka yi bayani saboda sauran al'umma su fahimci me ke faruwa tun daga tushe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Tabbas ine muku barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda. Musamman a ce al'umma kun taru haka saboda nuna ƙauna na mutum, a ce ku zo domin neman wasu bayanai ko in ce ƙarin bayanai, duk da yake cewa ku kun riga kun sani, domin sanar da al'umma me ake ciki. A wannan abu da kake tambaya, tabbas ban yi niyyar da yi magana akan shi ba. Ka san ba komai ne in ana ta bibiyan ka zaka na magana ba. Amma saboda yawan al'umman da suke kira na, kiran ma yayi yawa. Suna ta tambaya, mun ga ana ta abubuwa kaza, iya haka ne, me yasa ake kaza da sauransu. To, na farko ya kamata na yi bayani tun farkon abun ya yake kuma me ya faru. Zan iya tunawa tun lokacin da aka kawo ni nan hedikwatar 'yan sanda ranar 27 ga watan 1 na shekarar 2019 kafin zaɓe, lokacin a matsayina na kakakin hukuma ta wannan 'yan sanda, wato na ga abubuwa da dama. Lokacin akwai an yi amfani da wasu yara da dama, musamman a kafafen sadarwa na zamani na Facebook, wanda suke ta maganganu na cin zarafi, cin mutunci a kaina, wanda a ƙarshe dai ana nuna cewa kawai wannan tun da ya zo ma bai iya aiki ba, bai iya komai ba. To an ɗau watanni ana wannan abu, ban taɓa tanka musu ba. Kawai na riga na ba su da Allah. Wanda akwai ana cikin haka ɗin, to akwai wanda na canja a ofis, wato kun riga kun san shi, SP Magaji Musa Majiya, wanda a yanayin abubuwan da yake yi har aikinsa ma yake barwa inda ya koma da aiki yake zuwa nan ya wasu abubuwan, wanda kuma har ya jawo mu aikinmu na 'yan sanda aka ɗauki matakin da ya kamata, wato aka bashi query.
Magaji Musa.
Bayan bashi query, bai yi wa wa'annan yara daɗi ba wanda suke ta attacking ɗina a media ba, wanda abun kuma sai baccin mutunci kaina, duk da kiran suna ake ana wai ana hannunka mai sanda, kai tsaye aka koma ana faɗan magana ga runduna ta 'yan sanda. Wannan ce yasa kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin, wato CP Ahmad Ilyasu, ya sa aka yi bibiya, ya ce a nemo wannan yaron domin a bincike shi, wannan cin zarafi da cin mutunci da yake ba wai a kaina ba, akan hukumar 'yan sanda. Wannan ce ta sa aka yi ƙoƙarin nemo shi, aka ce ai a media yake, a social media, ya ce to a yi amfani da hanyoyin da ya kamata a nemo shi. Wanda bayan an kamo shi an zo da shi, a cikin ikon Allah ban taɓa ganin sa ba, ni ban ma san an kama shi ba. Bayan an kama shi sai in ji ana gaya wa kwamishinan 'yan sanda ai yaron nan da ake bayani a kansa ya zo hannu, wato an riga an kama shi. Wanda na je a ranar zan masa tambayoyi, ni da nake masa tambayar ma bai ma san waye ni ba. Yake nuna min cewa wannan aiki da yake yi a midiyan nan na cin zarafi, cin mutunci, ba fa yin kansa ba ne, ana sa shi ne yana yi, kuma wanda yake sa shi yana yi, ya faɗi sunan wanda yake sa shi yana yi din, yana biyan sa kuɗi naira 2,000, 3,000 da dai abin da ya sauka, shine mai magana da yawunsa. To bayan wannan abu ya faru, 'yan sanda sun bincike shi, wanda a cikin bidiyon ma abin tausayi yake ta neman haƙuri, yana neman a yi masa yafiya, hukumar 'yan sanda ta yi masa yafiya, ta yafe masa, Abdullahi Haruna Kiyawa ma ya yafe masa. Wanda a ƙarshe kuma daga ƙarshe aka kai kes ɗinsa kotu dai, to da yake an biya yafiyar ma dai sai aka ɗan yi shiru da magana. To ashe da aka yi wannan abu, ashe wancan abu da ya jawo wasu abubuwa da yawa akan wani ɗan sanda namu, abin bai musu daɗi ba. Akwai shi wannan barista da yake ta fitar da audio yau gobe, gashi nan dai kala kala a kaina, wanda sai aka je suka rubuta petition a kaina, aka kai wa kwamishinan 'yan sanda, da yake a lokacin an kawo sabon kwamishinan 'yan sanda, aka kai ofis ɗin AIG na Zone 1, aka kai ofis ɗin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, aka kai ofis ɗin hukumar nan da take kula da aikin 'yan sanda, Police Service Commission, duka wai a kaina, wai ni na sa an kama wannan yaron, an kulle shi sama da awa 24 da maganganu dai daban-daban. Wanda da suka kai waɗannan ƙorafe-ƙorafe duka a kaina, Sai aka kawo takarda aka ce mi comment. To da aka ce a comment, sai aka ɗauki kundin binciken nasa ɗin, shi aka tura da bayanan da ya kamata. Da aka yi, sai suka gane cewa wato akwai wani abu da ya sa suke wannan abun, wanda suka ji cewa ma kwamishinan 'yan sanda da kansa shi yake ƙararsa, ba ni ba. Haka suka ta rubuta min wannan petition ɗin. Allah da ya tsare ni, ba abin da aka yi min, wanda an gane me dalilin da yasa suke yi. Bayan amfani da wannan yara, sai suka ci gaba da amfani da 'yan jarida. Duk abin da na je na faɗa a gidan jarida, sai ya ƙoƙari a canja min maganar dan al'umma su zage ni ko su ci mutunci. To alhamdulillah, abin kuma sai ya zamto kamar taki. Da zarar an mun wa'annan abubuwan, al'umma kuma sai ke ta ƙara ganin masoya, suna ƙara bibiyar mu, suna ta mana fatan alkhairi a wannan aiki da muke yi. To wanda daga baya da suka gwada waccan hanya ta rubuta wannan petition suka kasa, sai suka kai ƙara kotu. Suka kai ƙara na farko kwamishinan 'yan sanda da wasu 'yan sanda guda huɗu, da ɗan sandan da ya kula da ɓangaren da aka kamo shi ɗin, da kuma wasu 'yan sanda da ni a ciki, kamar yadda suka faɗa, wai ni ma ina ciki saboda wai maganganun da yake a kaina ne ni na sa aka kamo shi. To bayan sun kai wannan ƙara, to abu ne a buɗe. Kwamishinan 'yan sanda shi ne yake ƙara, shi ne a jikin takardar ƙara. Ɗan sandan da ya gudanar da ya shugabanci ɓangaren da aka gudanar da binciken a sama da ni yake, SP ne a lokacin, ina DSP. Saboda haka da suka kai ƙara kotu na mutum biyar, ni dai ba wanda ya kai ni ƙara kotu a matsayin na Abdullahi Haruna Kiyawa. Sun kai ƙara hukumar 'yan sanda da wayannan 'yan sanda. Amma a cikin ikon Allah, ni dai ban taɓa zuwa gaban kotu ba. In abu ya shafi 'yan sanda, in abu ya zo, 'yan sanda ake turawa, akwai lauyoyin 'yan sanda su suke zuwa. Ni dai ban taɓa sanin abin da ya faru ba, sai a media na ga ana ta rubutawa wai kotu ta ci tarar kakakin 'yan sandan jihar Kano naira miliyan 1. Mutane suka ta tambaya na, masu hankali da tunani, lauyoyi wanda suka san abin da suke, wasu sun yi bibiya sun ga ƙarar ma da aka yi ba fari aka yi ƙara ba, amma saboda ni ake so a ɓata, ka gane? To shi yasa aka dage duk wani labari sai a tashi a ɗauko sunan na yi. Ba a cewa sunan kwamishinan 'yan sanda ko sunan 'yan sandan da suka bincike wanda suka kamo, wanda ni wanda aka kamo din ba gani na da shi a duniya sau ɗaya, ranar da na tambaye shi, wanda zan sa muku interview dan ku gani, ku ji abin da ya faɗa da bakinsa.
Me sunanka? Full name?
Sunana Bashir Bashir Galadanci.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda, me kai aka kawo ka nan?
An kawo ni hedikwatar 'yan sanda ne a sakamakon rubutun ɓatanci da na rubuta a dandalin sada zumunta na Facebook akan DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda kuma bai ji ba, bai gani ba, bai kuma aikata man laifin komai ba.
Su waye suka saka kai wannan rubutun?
Eh, rubutu dama yawanci nakan yi rubuce-rubuce a Facebook saboda ina yi wa majiya rubutu a Facebook. So kuma yawanci nakan rubuta wani abu ko kamar a madadin shi ko da yawun bakin shi nakan rubuta.
To idan ya saka kai wannan rubutun, nawa yake baka?
Gaskiya specifically ba wai kuɗi yake bani dan na yi wannan rubutun ba, amma lokaci bayan lokaci yakan ɗauki alheri ya bani.
Kamar nawa yake baka?
Kama bayan da baya bani 2,000, 3,000, 5,000, zuwa dai abin da ya sawwaka.
To irin wannan ɓatancin da kai, za ka iya gaya mana wasu kalaman da kai marasa daɗi a cikin wanda ka faɗa?
A cikin irin ɓatancin da na yi, akwai kalmar da na rubuta wacce kuma kalma ce wacce ba ta da daɗin faɗa ma a baka, kuma kalma ce wacce na yi ta a bisa kuskure, kuma na yi nadama da na faɗi kalmar tsintacciyar mage ba ta mage ba tare da na tsaya na yi nazarin cikakken ma'anarta na je na rubuta ta ba.
Da kuma me?
Kuma wacce na yi nadama bacin na rubuta ta a Da kuma kalmar cewa wanda ya dogara da Allah, zan gani sai in karanta.
Da kuma me? Akwai wanda kace menene part 2, akwai wani ai wanda kai posting.
Ok, yawa, da kalmar da na ce kuma garuje part 2.
Me kenan kake nufi?
To wallahi ita ma wannan kamar wancan kalmar ba tare da
To yanzu wannan ɓatanci da kuka yi masa gaba ɗaya, me ya muku?
Babba.
Me ya muku?
Ba tare da ya aikata mana laifin komai ba.
To kai baka tunanin da wani sa ka kake ɓata wani, baka tunanin cewa hakan ba daidai ba ne?
Wallahi tallahi na yi kuskure, na yi kuskure kuma na yi nadama a bisa haka matuƙa.
To yanzu za a gurfanar da kai a gaban kotu na wannan abu da ka aikata, shin me za ka faɗa?
To ina neman afuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da kafatan lahirin ɗaukacin jami'ar rundunar 'yan sandan jihar Kano da su yafe mun, su mun afuwa. Wannan shine na farko, shine na ƙarshe.
To sannan a hedikwatar 'yan sanda akwai 'yan sanda da suke baka bayani na sirri, da waye da waye?
Wayan da muka yi waya da su akwai Abdullahi, akwai Kura.
Su ne kuke waya da su?
Su ne muke yin waya da su lokaci bayan lokaci.
To Allah ya kiyaye.
To da suka yi ta wannan abu a lokacin, sai suka yi ƙoƙari ta bakin ƙila ta yiwuwa wasu 'yan sandan mu aka nemo akawun ɗina wanda ake biya na albashi da shi, suka je suka kai wai wata kotun daban, suka nemi a rufe wannan akawun ɗin, duk kuɗin da yake ciki a ba su. Nasara ne ba su yi ba, da suka je kuɗi ne ba a samu akawun ɗin ba, su ne suka sani, magana ta wuce. Tun wannan lokaci tsawon shekaru guda suka fara bibiyar ya za su samu wani akawun number da nake amfani da shi.
Wanda an yi amfani da hanyoyi da dama. Na farko an yi amfani da 'yan daba. Ubangiji Allah saida ne, wannan bawan Allah da yake zaune a nan saida ne, Abba, wanda shi yana wurin lokacin da 'yan daba suka tasan mu. To Allah in ya tsare ka ba abin da aka isa ai maka ya wuce. An yi amfani da mata. Akwai wacce da ta zo nan wurina take gaya min dalilin da yasa aka turo ta da abubuwan da ta faɗa min. Ta ce dan Allah ya rufa mata asiri, dan Allah kan na ce ta ita ta gaya min, amma na kira mahaifana in suna da rai, in suna da rai su ta da addu'a, wallahi kujerar nan da nake kai ba za a taɓa bari na akan ta ba. Wallahi akwai abin da ta zo yi amma ita gaskiya ba za ta iya ba, ni mutumin kirki ne. Sai ta tafi. Bayan nan da suka yi bibiya, to akawun lambar nawa akwai ya fita da hanyoyi da dama za ka iya samun. Suka je suka samu, ban san ta irin hanyar mara kyau da aka samu ba. Ana samun ta tsawon shekara ɗaya, aka tafi kotu aka duba, sai suka ga 300,000 a ciki. Da suka gani kawai suka je suka nemi court order. Me suka gaya wa kotun? Allahu a'lam. Ba wanda ya taɓa nema na ni dai na je kotu bare a ce ga wani abu. Kawai suka je suka nemi oda a rufe wannan akawun da 300,000 a ciki. Mutane al'umma suna ganin wannan labarin kamar labarin farko da aka ce an ci taron nan miliyan 1, in sun je labarin ba za su ce hukumar 'yan sanda ba, ni kaɗai za su ga al'umma da sauransu irin wannan abu. Akwai bawan Allah babban jami'i ne a gwamnatin jihar Kano, ya kira ni ya ce in zo gida a same shi. Na ce kai haƙuri kai, ni ba na zuwa gidan mutane. Sai ce eh da Allah da ya haƙuri, to yana son gani na. Na same shi ya ce ai ya ga labarin nan da aka yi, amma ya san waye yake sawa a yi, ya san waye ya san ɗan sanda ne waye. Ya ce to ai ka gani ba zan zargi wani abu sai abin da ka zo za ga shi. Ya ce to in da gaske ne an ci taron naka, ni zan biya kuɗin. Eh, na ji ana miliyan 1, zan biya. Na ce a wallahi abin ba haka ba ne. Ne masa bayani, na ce ka gafa wani yaro ne yake wannan abun, har ne masa bidiyo ba na sa a media. Saboda haka suka fara bibiyan, a ƙarshe dai abu da ya zo ga haka. To suka yi bayan sun ga 300,000 suka ta wannan abun, wani bawan Allah ya kira ni ya ce da Allah da Annabi, ya zo har ofis nan inda ka zauna ya zauna, ya ce ya ji an rufe min 300,000, ya ɗauko 300,000 ya ban, ya ce ga wannan kai amfani da ita. To ya san kansa kuma zai ga wannan interview. Na gode masa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuna ce mana addu'a ku kanku da kuka gani na fatan alkhairi. Na farko cin zarafi, cin mutunci ba halina ba ne, ban taɓa yin sa ban iya ba. Hakkin mutum in ya zo gaba na, in Allah da iya ƙarfi na, wanda wasu a cikin ku da ne wanda suka taɓa zuwa nan, zan yi na ga cewa an fitar masa. Kuma ba laifi ba ne dan kana da abokan yan sanda ka kai ƙara, amma ya koma kan wani cin zarafi, cin mutunci da wata manufa kuma, to wannan abu ne na daban. Allah kuma yana nan. Bayan wani abin da suka yi, wani bawan Allah ya ƙara zuwa shekaran jiya ya kira ni ya ce ai na ga labarin nan an ce an cika wai tara, an je an rufe maka account, baka da albashi, maganganu ma marasa daɗi kawai, wanda dai nema na ɓatanci ne kawai. Wanda kuma daga ƙarshe a shi ma ya ce da Allah zai turo min 350,000, amma ba zai turo wannan account ɗin da ya ji an ce sun rufe ba. Sai nake ba dariya, sai ya ce zai ba wani ya kawo min, wanda ya tura account ɗin wani wanda suna nan, wallahi ko karɓan wani ban yi ba. To wannan abubuwan da suke gaba ɗaya an yi amfani da hanyoyi da dama na samun account number ina, mata ne, yan daba ne da sauransu. Allah dai bai yi ba har suka zo ga wannan. To al'umma da kuke bibiyar hukumar 'yan sanda, musamman ni Abdullahi Haruna Kiyawa, kuna nuna min ƙauna. Duk abin da na posting kuna ganin iya ƙoƙarin da muke, ba ma san rai. Allah yana gani, kafin mu shiga aikin nan mun ɗauki alƙawarin za mu yi gaskiya da riƙon amana, za mu yi ta daidai gwargwadon abin da za mu iya. Mun san cewa 'yan sanda akwai wanda suke ba daidai ba, to hakkinmu ne mun samu rahoto kuma bincika mu abin da ya kamata. Amma wannan labarin da kuka ji ana ta yi, abin da ya faru kenan. Kuma shi wannan yaron da ya zo ana ta yayata wannan magana, wanda target ɗin ni ne, ko in ce kujerar nan ce, wanda al'umma zan ba su haƙuri masu yi ɗin. Wannan kujera da na zo lokaci ne, a cikin iko Allah nan ba da daɗewa ba, da wani lokacin da Allah ya so zan tashi, duk wanda aka kawo zan masa fatan alkhairi, saboda duk lissafin da abubuwan suke kujerar suke yi wa. To abu ne da zan ce Allah ne mai yi, Allah ne ya kawo ni. In sun yi haƙuri, in sun bari mata Allah za ta yi. So ni dai al'umma ku ƙara haƙuri, ban taɓa cin mutuncin kowa ba, ban taɓa cin zarafin kowa ba. Da suke ta bibiyan nan ba wanda in sa aka taɓa kamawa, kuma shi 'yan sanda ne ya sa na wancan lokacin takardar ƙarar shine a ciki. Wanda aka kama sau ɗaya na taɓa ganin sa ma da aka fara binciken sa har na gama binciken ma sau ɗaya ma aiki na ne ya kama miyo masa interview dan al'umma su san abin da yake yi, wanda kuma mun yi mun riga mun gama. Saboda haka da Allah a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da bibiyar mu. Insha Allah za mu ci gaba da tabbatar da tsaro a jihar Kano da ƙara tsaftace aikin ɗan sanda a wannan jiha. Ko kuma da kuka zo nan sai ku sanar da al'umma wannan abin da ake ciki, su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri. Wani in ya ga irin wannan abin ma zai ce ni ai gaba ma ta kai ni. Banda wannan abin da na gaya maka, akwai abubuwa da yawa alkhairi tun daga lokacin da ake wannan labarin. A cikin ikon Allah kawai alkhairi nake ta gani, wanda na zata da wanda ba zata ba, da gugurin manya da ban taɓa gani a duniya ba, musamman na addu'a. Na gode, na gode, na gode.